Yauwa, yau mun zo saka gasar rawa a tsakanin manya-manyan mawaƙa Hamisu Breaker, Auta MG Boy, Kawu Ɗan Sarki, Sani Ahmad. A cikin waɗannan mawaƙan zan so in ga wane ne fi wani iya rawa. Wasu suna cewa Hamisu Breaker ya fi Auta MG Boy, wasu kuma su ce Sani Ahmad ya fi Kawu Ɗan Sarki. A yanzu haka za mu tantance, na haka masu sauraro ku tsaya kuma ku yi mana alƙalanci a cikin wannan gasar. Yanzu haka bara mu fara da Auta MG Boy. Auta MG Boy, bismillah, da kai zan fara a cikin wannan gasar rawar. Bismillah.
Soyayya ce ta haɗa mu.
Su makiya ba za su raba ba.
Kai Auta MG Boy, gaskiya wannan rawar taka ta yi matuƙar kyau sosai. Amma ina so ka ƙara maimaita min wata domin ka ƙara jan maki da yawa. Don yanzu idan na barka a wannan ba za ka ja maki da yawa ba. Ƙara min wata domin in ƙara baka maki mai yawa.
Soyayya ce ta haɗa mu. Su makiya ba za su raba ba.
Kai Auta MG Boy, gaskiya wannan rawar taka ta yi matuƙar burge ni sosai. Don haka na baka maki 57. Yanzu ka zauna a gefe, bara in koma gun Hamisu Breaker. Hamisu Breaker, kaga yacce Auta MG Boy ya tsaya mun rawa ta musamman domin ya burge masoyansa kuma ya samu gasa ta musamman kuma ya samu kyauta ta musamman a cikin wannan gasar rawar da muke gudanarwa. Kai ma ina so ka tsaya ka tantance, ka tsaya ka zage dantse, kai mun rawa ta musamman domin kai ma masoyanka suna so ka ci wannan gasar da aka sa. Bismillah. Kai Hamisu Breaker, gaskiya wannan rawar taka ba kowanne mawaƙi ne zai iya ba. Don haka ka ƙara min wata domin tabbatar da cewa wannan wadda kai min ba bogi bace ba. Bismillah.
Beats Amjad Records.
Kai Hamisu Breaker, gaskiya wannan rawar taka ta yi matuƙar kyau sosai. Gaskiya wannan rawar taka kai. Da haka na baka maki 90. Yanzu bara in koma gun Kawu Ɗan Sarki. Kawu Ɗan Sarki, kaga yacce Hamisu Breaker ya tsaya mun rawa ta musamman domin na ga cewa ya fi kowa maki. A yanzu haka na san cewa shine zai iya lashe wannan gasar domin na tabbata da cewa ba lallai ku fi shi iya rawa ba. Yanzu dai Kawu Ɗan Sarki, kai zan fara kafin na je gun Sani Ahmad. Don haka bismillah, kai ma kai mun rawa ta musamman domin masoyan kasance kafi Hamisu Breaker iya rawa, kafi Auta MG Boy, kafi sauran mawaƙa. Don haka yanzu ina so in tantance in tsefe domin kai ma masoyanka suna nan suna kallon wannan bidiyon, suna so su ga wace irin gudunmawa za ka taka a cikin wannan gasar da muke. Don haka bismillah.
Fishi fishi, daga dishi dishi.
Toshi
Kai Kawu Ɗan Sarki, gaskiya wannan rawar taka ta yi matuƙar kyau sosai, amma ina so ka ƙara maimaita min wata domin tabbatar da cewa wannan wadda kai mun ba bogi bace ba. Bismillah.
Ligi-ligi, Ba ligi-ligi ƙauna ta ki da haiba jigi-jigi.
Ga wasa nan ya zo.
Kai Kawu Ɗan Sarki, ba laifi, wannan rawar taka ta ɗan kyau, amma bata kai ta Auta MG Boy ba da ta Hamisu Breaker. Don haka kai na baka maki 50. Yanzu bara in koma gun Sani Ahmad dan na san zai iya fika iya rawa. Sani Ahmad, kaga yacce Kawu Ɗan Sarki ya ɗan tsaya ɗan taɓuka abin da masoyansa za su ɗan gode mai. Kai ma yana so ka tsaya ka taɓuka abin da masoyanka za su gode maka domin ma ya fi na Kawu Ɗan Sarki ko ya kai na irin na Hamisu Breaker, domin Hamisu Breaker ya fi kowa iya rawa a cikin wannan gasar, amma ban sani ba ko kai za ka fi shi. Da haka kai ma bismillah, yana so ka tsaya ka tantance rawar da za ka yi min domin ka burge masoyanka kuma ka ci wannan gasar da muka sa. Bismillah. Yauwa Sani Ahmad, gaskiya wannan rawar taka ta yi matuƙar kyau sosai, amma yana so ka ƙara min wata wacce tafi wannan wacce kai min. Bismillah.
Yare da lafiya ba ma gaza nema.
Kai Sani Ahmad, gaskiya wannan rawar taka ta yi matuƙar kyau sosai, da haka na baka maki 70. A yanzu haka a cikin wannan gasar rawar da muka gudanar, Hamisu Breaker shine a kan gaba, kamar yadda a yanzu haka daga shi sai Sani Ahmad, sai Auta MG Boy, sai kuma Kawu Ɗan Sarki. A yanzu haka Hamisu Breaker shine lashe wannan gasar da muka sa a cikin wannan gasar rawar. Sai ku biyo mu a kashi na gaba domin ku ga wanda mawaƙi ne zai ƙara lashe wannan gasar da muke sawa. Mun gode, ku ci gaba da bibiyar wannan channel ɗin tamu, ku danna mana subscribing. Mun gode.